Wallahi tallahi, Izala in ba ta yi hankali ba za ta harbi kanta a ƙafa, kuma garin nemo wa kanta a ƙiba za ta samo wa kanta rama. Ku saurari wannan bidiyon tukunna, sai in muku bayani yadda za ku gane.
Tsarkaka Allah Maɗaukakin sarki ya tona asirin Shi'a. Waɗannan abubuwa da Profesa ya ambata mana, mu mun sha gani a Zaria, a ɗaura kariya, a ɗaura mata ƙugu, a ɗaure mata ƙugu, tana tafi ana dukanta ana "Shegiya Aisha, shegiya Aisha." A samu wata tsohuwa a sa mata baƙaƙen kaya, a cire mata kallabi, tana tafiya akan hanya ranar muzahara, ana yi ana zungurinta, ana bugunta, ana ce mata Aisha. So Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga sharrin waɗannan miyagun mutane. Allah ya tsare mu daga sharrin waɗannan miyagun mutane.
Wato ko ban ce komai ba dangane da wannan abun, mutane da yawa za su ƙaryata maganar da wannan mutumin ya yi. Me yasa? Ni haifaffe ne wanda aka haife ni a Shi'anci. Haifaffen Shi'a ne ni. Amma ya aka yi ban taɓa sani, ban kuma taɓa ganin an yi wannan abun ba? Ni ban taɓa sani ba, ban taɓa ganin an yi wannan abun ba. Sai dai tun tasowa na ina jin cewa wai ana yi. Tun tasowa na na taɓa jin, ina jin irin wayannan maganganun, amma ban taɓa gani da idona ba. So kuma na san cewa duk abin da muke yi a gwagwarmayance, a Shi'ance a Najeriya, kuma wanda muka aminta mu fito fili mu gaya ma duniya, to duk inda ka ji, duk garin da kake, yadda ka ga an yi shi a garin da kake, to haka sauran garuruwa ma suke yi, in dai mabiya Shi'a ne. Yadda ka ga tsarin muzaharar mu in mun fito muzahara a garin da kake, to haka take a sauran garuruwa. Yadda ka ga mu'amalar mu a garin da kake, to haka muke mu'amala a sauran garuruwa. Muzahara ce ta Ashura, kowa ya san muna yin ta gari gari, kowane gari ana yin ta, kuma kowace jiha ana yi. Kuma yadda ka ga an yi a jihar ku, tsarinta da komai, haka aka yi ta a sauran jihohin duk inda za ka ji an yi. To amma me yasa a sauran jihohin wasu ba su fito sun ce mana sun taɓa ganin abin da wannan mutumin yake cewa ba, wai ana ɗaukan akuya, ana ɗaure akuya, ana tafiya ana dukanta, ana cewa shegiya Aisha? A'uzu billahi. Ko kuma a kawo tsohuwa a cakuɗe kanta ma a yamutse, ita da kanta a barkice, ana zunguranta, ana cewa shegiya Aisha. Dama Aisha tsohuwa ce? Dama Aisha tsohuwa ce? Ba mu sani ba. So duk wanda ya san mu, wallahi ƙarya, ya san wannan maganar ƙarya ce. Amma ba kunya ba tsoron Allah, ji yadda suke faɗin ta gaban mutane. So abin da yasa na ce garin nemo mu kanta ƙiba za ta samo mu kanta rama, a wurin da aka yi wannan maganan an gama nuna jawabubbukan malam ne Zakzaki, domin wai a nuna musu illar Shi'a. So wallahi tallahi, in dai za su nuna, za su ci gaba da yin wannan abun, kuma bayan wannan su zo suna irin wannan gazabin, to da sannu masu kallon da masu sauraron za su fahimci su maƙaryata ne, kuma ƙarya suke yi. Duk da na san cewa jawabukan da za su ringa sawa na malam ɗin ba za su taɓa sa complete ba, za su daddatsa inda ya musu ne su ringa kunna musu suna musu sharhi yadda suka ga dama kuma yadda suka so. So wannan ruwanku, amma ku tabbatar kuna faɗi musu gaskiya. Idan ba haka ba, wallahi tallahi duk ran da suka gano ku, duk da yanzu ma sun gano ku, kawai bin ku suke yi saboda dodewar kai. Yanzu ba yadda za a yi mutum ya fito ya ce wai 'yan Shi'a suna ɗaura akuya kuma suna ɗaura tsohuwa, wai amma kuma da yawa a garinsu ba su sani ba, mafiya yawa a garinsu ba su taɓa gani ba, kuma wai he yadda, kuma wai har yana kawo shaidan wai ya taɓa gani a Zaria. Ya taɓa gani a Zaria wa? Sai ya kawo mana hoto. Yanzu kamar wannan abin yanzu a duniyar Najeriya, a duk faɗin duniya, a ce 'yan Shi'a sun gudanar da wannan abin, duk inda Bawahabi yake ba sai ya nemo hoto ba. Yo ga dai nan yanzu waƙiyar da ta faru a Kaduna ranar Juma'a da ta gabata, Ai yana ce da yawan bidiyoyin da aka yada amawa ne suka ɗauke shi, Wahabiyawa. Wasu suna murna da abin da aka yi, wasu kuma su koka. So mun san an yi wannan bidiyon. To alal aƙalla da za a ga yan uwa sun fito da wannan akuyan ko kuma wannan tsohuwan yanzu suna tarere da ita, suna yawo da ita, suna wani Aisha, wallahi tallahi duk yadda baka zato sai Wahabiya ya ɗauki bidiyon wannan abin ya turo domin ya tabbatar wa mutanensa abin da. To amma me yasa ko a hoto ba taɓa gani ba? Me yasa ba ku taɓa ɗauka ko a hoto ba? Me yasa kuma a Zaria kaɗai? Bayan cewa Zaria ba ita tafi yawan Shi'awa a Najeriya ba. Haka kawai daga nan tun anan za ka gane cewa sharri ne da ƙazafi, ƙiyayya ta rufe ido. An dage, dagewa ake a dolen dole sai an disashe Shi'a. Dolen dole sai an disashe Shi'a. So alhamdulillahi rabbil alamin. Mu dai mun rantse, mun maya, mun kuma muna nan akan bakanmu. Allah muke nufi kuma shi muke bauta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzan Allah ne, kuma Alƙur'ani littafinmu ne. Ka'aba ita ce mafuskantanmu in za mu yi ibada. Kuma musulmai ko ina suke, ko ya yake, ko waye shi, ko me yake yi, musulmi ɗan uwanmu ne. Haka mu aka koya mana. Haka mu aka koya mana. Kuma muna fatan kowane musulmi ya ɗauke mu haka. Muna fatan kowane musulmi ya ɗauke mu haka. Amma dai a ringa faɗin abin da hankali zai ɗauka in an tashi gaya wa mutane abin da ake so su ji. Ko ƙaryar za a yi, ka yi daidai gwargwadon yadda hankali zai ɗauka. Don Allah da Annabi, ta yaya za ka ce 'yan Shi'a suna yi amma mutum bai taɓa gani ba, sai kai ne za ka zo ka ba da labari? Sai kai ne za ka zo ka ba shi labari bayan a garin da yake nan akwai 'yan Shi'an nan kuma suna yin abin da duk wani ɗan Shi'a yake yi a duniya da kuma Najeriya. Amma bai taɓa gani ba. Kaga wannan ai ka ko ka faɗi dai, eh, ka dai faɗa. In tun da baka da kunya cikin mutane, ka faɗi kuma mutane sun ji ka, amma fa sun san ƙarya ce. Sun san ƙarya ce. Dan haka akaramukallahu da Allah, in ba a ji kunyan mu ba, a ji kunyan Allah. Ƙiri-ƙiri ka tsaya goɗe-goɗe da kai a masallaci. Ka duba mutanen da ke gabanka, ka saka idonka cikin nasu, ka zunduma musu ƙarya. To in baka ji kunyan su ba, Ubangijin da ya yi ka ma yana kallon ka, kuma ka tabbatar da za ka amsa. Za ka amsa wannan tambayar, wannan maganar da kai ranar kiyama. Domin za mu je inda ka samo ta. Allah zai tuhume ka akan nan. Za kuma mu ji shaidunka, za mu ji dalilanka. Amma dai da Allah ni ba wai ina cewa a daina mana ƙazafi ba ne, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, dama haka kuka taso, haka kuma kuke yi tun fil azal. So amma dai da Allah in ba a ji kunyan mutane ba, a ji kunyan Allah. In ma za a yi wa mutane ƙaryan, a yi musu wanda za su iya tasawurin shi kuma su iya a iya tabbatar musu da shi, ko da ta hanyar rashin fahimta yadda ya dace. Dan muna iya yin abu ga inda ya dosa, ku kuma ku yi wani wuri da shi. Wannan shi yafi yawa a aikin ku. So simple, simple. Allah ya bada sa'a. A ci gaba da sauraron jawabin malam. Da Allah duk masallatan Ahlus Sunna ya kamata su yi koyi. Duk masallatan Ahlus Sunna da Allah su ringa sawa, sai dai kawai abin da nake so da su shine idan sun sa mu mabiyan nasu bidiyon, to da Allah su ringa ɗora link ɗin full ɗin jawabin ma a wurin, su ringa ba su suna saurara suna bibiya. Ko kuma su inda suke samo wannan jawaban, to da Allah su ba mu, su yaɗa mu mutanensa su ringa nemowa da kansu. Ai da ma ya fi sauƙi. Asadus Sunnah ya dage. Ai yan Shi'a ba suna nufin haɗa kai ba ne a tsakani da Allah, suna nufin ne a haɗa kai su jawo mutane zuwa ga addininsu. Simple. Mu mun saki namu yaran su je su yi karatu duk inda za su yi karatu, kuma su yi mu'amala da duk wanda za su yi mu'amala. In ka isa kai ka daina hana yaranka mu'amala da mu. Mu ba za mu daina mu'amala da ku ba. Amma kai da kasancewa da kuke rena mabiyanku a yau, ko a hana su.